Babi na gaba, al-musannif rahimahullahu ta'ala yace babun al-istidhanu fi hawaniti suq, ko babu al-istidhanu fi hawaniti suq. Yace hadathana Abu Nu'aym qala hadathana Sufyan an Ibn Aun an Mujahid qala kana Ibn Umar la yasta'dhinu ala buyuti suq. Al-musannif rahimahullahu ta'ala yace babu al-istidhanu fi hawaniti suq, babun da zai magana akan neman izini a shaguna na kasuwa. Idan aka ce hanut, jam'insa shine mai hawanit, kamar ka ce mai dukkan ne, ka ce da kakinu, an fahimta? In ka ce dukkan, kana nufin mai shago, sai ka ce jam'insa da kakinu, wato shaguna. Haka nan ka ce hanut, rumfa, jam'insa shine mai hawanit. To malam sai ce babu listi idanu fi hawanit su, babu da zai magana akan hukuncin neman izini a shagunan kasuwa. Ita da tana Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ya zantar da mu, mun sha magana a kansa, wanda shine Al-Fadl ibn Dukayn, wanda mun sha faɗa cewa shi Dukayn ɗin ba sunansa bane ba, a alakabi ne nasa. Ainihin sunansa shine Al-Fadl ibn Amr ibn Hammad ibn Zuhair, wannan shine sunansa. Da haka Al-Fadl ibn Amrin shine sunana Al-Fadl ibn Dukayn. Ana masa laƙabi da Al-Fadl ibn Dukayn saboda tarayyar da suke da Abdussalam ibn Harbin. Akwai Abdussalam ibn Harb wanda kusan ɗalibinsa ne, sun yi tarayya a shago, shago ne da su wanda suke sai da almula'a, wato kayan sawa, suna sai da kayayyakin sawa, ko kace suna sai da bedsheet da barguna a wannan shagon. To shine sai aka jingina shi, sai a ce Alfadlu bin Dukain, wato Fadlu ɗan shago. Ana nufin ne Dukain kamar tasgiri ne na mena na dukkan, wato Fadlu ɗan ƙaramin me ƙaramin shago. Amma sunansa Alfadlu ibn Amr, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman hadisi kamar yadda muka sha magana a kansa. Da shi kuma ya karɓa daga Sufyan. Wannan Sufyan ɗin shi ne Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ba Sufyan ibn Uyayna ba. Duk da shi Al-Fadl ibn Dukayn Abu Nu'aym yana yin ruwaya daga Sufyan ibn Uyayna, sannan yana yin ruwaya daga Sufyan al-Thawri. Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri wanda ya rasu 161 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma Sufyan ibn Uyayna wanda ya rasu 198 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka yana yin ruwaya daga gare su. Amma dai Sufyanin da yake cikin wannan shine Sufyan al-Thawri. Shi kuma ya karbo daga Abdullah ibn Aun, shine Ibn Aun da yake cikin isnadin da yace Ali ibn Aun, shine Abdullahi ibn Aun ibn Artaban, wannan shi ma mun sha magana a kansa. Shi kuma daga Mujahid ibn Jabr kenan. Qala, yake cewa Mujahid yace kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance la yasta'dhinu ala buyutis suq, baya neman izini a bisa ɗakuna da suke cikin kasuwa. Ɗakunan kasuwa, Abdullahi Ibn Umar, Allah kara masa yadda, baya neman izini idan zai shiga. Malaka ta Abu Hafs bin Ali قال حدثنا الضحاك بن مخلد عن ابن جريج عن عطاء قال كان ابن عمر يستأذن في ظلة البزار وفي ظلة البزاز. كان ابن عمر يستأذن في ظلة البزاز. المصنف رحمه الله تعالى ya daga Abu Hafs ibn Ali, sunansa shine Amru, shine Abu Hafs ɗin, Amru kenan, Amru ibn Ali ibn Bahar al-Bahili, yana cikin rijal sitta, yana ya rasu shekara ta 149 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Ad-Dahhak ibn Makhlad ibn Ad-Dahhak, wanda mun sha magana a kansa, wanda ake masa alkunya da Abu Asim an-Nabil. Ad-Dahhak ibn Makhlad ibn Ad-Dahhak Abu Asim an-Nabil. Shi kuma daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, mun sha magana shi ma a kansa. Daga Ata ibn Abi Rabah, mun sha magana a kansa. Qala, yake cewa kana Ibn Umar, Abdullahi ibn Umar ya kasance yasta'dhinu, yana neman izini, fi zullatil bazzazi, a cikin inuwa ta rumfar bazzaz.
Albazzaz shine wanda yake sai da alqumash, wanda yake sai da kayayyakin sawa. To Abdullahi dan Umar ya kasance yana neman izini idan zai shiga wajensa. Idan mun kalli wannan asar din da malin ya kawo guda biyu, wancan nawa na Abdullahi dan Umar an ce baya neman izini, wannan kuma an ce yana neman izini. Malamai sun yi ƙoƙari wajen yadda za su yi jam'i tsakanin wancan asar da cewa baya neman izini in zai shiga da wannan wanda aka ce yana neman izini. Shine malamai suka ce in ya zamanto shago ne wanda babu kaya a ciki, to ba batun me a nemi izini, don babu wani abu na zargi a cikinsa. Amma yayin da ya zamanto cewa waje da an ajiye kaya, kai tsaye kawai a ganka ka shiga, zargi zai iya biyo baya cewa watakila wannan sata ya zo yi, zai iya bi kayan shagonmu ne. Suka ce a wannan babun to dole mutum ya nemi izini idan zai shiga. Amma yayin da ya zamanto shago ne wanda mutane suke zaune a cikinsa, to kai tsaye kawai idan kai sallama shiga za ka yi, ba tare da sai ka ce da su mai in shigo ko kar in shigo ba. Amma yayin da ya zamanto a kaya ne kawai aka zuba a waje, to wannan kana da buƙata na ka nemi izini kafin ka shiga wannan gurin. Amma idan babu kaya, ko ya zamanto a ga ma kayan, sannan ga wani mai jire kayan a zaune, akwai yaron shago ko mai shagon yana zaune, to nan ba buƙatar sai ka nemi izini sannan zaka shiga. Allah ya samu fahimci bambanci tsakanin wancan da kuma wannan asarin. Wannan shine kusan hanyar da malamai suke ƙoƙari wajen yadda za su yi jami'i tsakanin wancan asari da kuma wannan asari. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Babu daga mala ya ce babun kaifa yasta'dhinu 'ala al-furs. Babun kaifa yasta'dhinu 'ala al-furs. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا علي بن العلاء الخزاعي عن أبي عبد الملك مولى أم مسكين بنت عاصم بن عمر بن الخطاب قال أرسلتني مولاتي إلى أبي هريرة فجاء معي، فلما قام بالباب فقال أندرايب، قالت أندرون، فقالت يا أبا هريرة إنه يأتيني الزوج بعد العتمة فأتحدث؟ قال تحدثي ما لم توتري، فإذا أوترت فلا حديث بعد الوتر. المصنف رحمه الله تعالى يقول باب كيف يستأذن على الفرس. Babin da zai magana akan yaya zaka nemi izini in zaka shiga wajen Farisawa. Amma abin da yake nufi da Farisawa su ne ahli dhimma. Ahli dhimma. In zaka shiga wajen waɗanda suke Farisawa ne, to yaya zaka nemi izinin shiga? Ikarɓo wannan hadisi daga Abdurrahman ibn al-Mubarak ibn Abdullah, wanda ake masa alkunya ko dai da Abubakar ko kuma da Abu Muhammad. Yana cikin rijal na Bukhari da Abu Dawud da kuma Imam An-Nasa'i rahimahumullahu ta'ala. Ya rasu shekara ta 229 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Abdul Warith, shine Abdul Warith ibn Sa'id wanda mun sha magana a kansa. Shi kuma daga Aliyu ibn al-Ala al-Khuzai. Aliyu ibn al-Ala al-Khuzai da Abi Abdul Malik, waɗannan mutane guda biyu dukkaninsu majhulai ne. Da shi Ali ibn al-Ala al-Khuzai da kuma Abi Abdul Malik dukkaninsu majhulai ne. Da aka ce majhuli, kamar da muka sha faɗa, ko da zamanto majhulul aini ko ya zamanto majhulul hal. Majhulul aini shine wanda mutum ɗaya ruwaya daga wajensa, amma ba a samu wanda ice thiqa ba ne ba, babu wanda ya yabe shi cikin malamai, babu wanda ya addala shi cikin malamai, to wannan shi ake tare shi mai majhulul aini. Da aka ce majhulul hal, a samu mutum biyu sun yi ruwaya ko sama da mutum biyu amma ba a yabe shi ba, to shi wannan an san shi amma dai ba a san halinsa ba ne ba. Saboda shi Ali ibn al-Ala al-Khuzai za mu ce majhulul hal ne, saboda Abdul Warith ibn Sa'id ya yi ruwaya daga wajensa, haka da Imran ibn Khalid al-Khuzai shi ma ya ruwaya daga wajensa, haka da shi ma Abi Abdul Malik Maula Ummu Miskin bin Asim Ibn Umar bin Khattab shi ma majhuli ne a wajen malamai. Allah ya samu fahimta. To me yake cewa shi Abi Abdul Malik din? Yace qala, ya ce arsalatni maulati ila Abi Huraira, ya ce uwar gijiyata ko uwar gidana Shugabata ta aike ni zuwa ga Abu Huraira, ita ce Ummi Miskin bint Asim bin Umar bin Khattab. Faja'a ma'i, sai ya zo tare da ni. Falamma kama bil babi, yayin da Abu Huraira radiyallahu anhu ya zo ya tsaya a bakin ƙofa kafin ya shigo, faqal, sai Abu Huraira ya ce andarayim. Me ma'ana andarayim? Yare ne na Farisa, bi ma'ana a adkhulu, in shigo, shine ma'anan me andarayim. Qalat andaruna, andaruna yani me udkhul, cewa shigo. Faqalat, sai ta ce ya Aba Huraira, ta ce ya kai Abu Huraira, innahu ya'tini az-zawru ba'da al-atamati. Az-zawr jam'i ne na mena na az-za'irat. Muna da me az-za'iratu, an fahimta me az-za'irat? Jam'i ne na mena za'ira, ko kun san za'ira? Me ziyara mana. Cewa masu ziyara suna zuwan muni, masu ziyara suna zuwan muni. Wa za'irati ka annabiha haya'a, ko cewa da yake wancan mawaƙin da yake magana akan zazzaɓi da yake zuwan masa, cewa ba ta zuwa sai lokacin me, sai lokacin dare, sai da dare zazzaɓi yake rufe shi. Yace kamar kunya ne da ita, ita ba ta so ta zo da rana, idan dare yayi shine me, walaysa tazuru illa me, illa fil layali, ta ba ta ziyarta ta sai lokaci, sai da daddare. Yace wannan zazzaɓin na wani irin zazzaɓi ne, kamar mutum ne kamar kunya yake ji, da rana ba zai zo ba sai dare yayi, kwaɗam sai ya dawo jikina. To shine sai take ta ya aba ga inna ya tini zawru, masu ziyara suna zuwan mini ba'da al'atama, bayan atama. Al'atamatu yani ba'da salatul isha, bayan me, sallar isha. Shine manzo Allah sallallahu alaihi yake ga sahabbai la taglibannakum al-a'rabu ala ismi salatikum, kan mutanen ƙauye su rinjaye ku akan sunan sallar ku. Me mutanen ƙauye suke cewa sallar isha, salatul isha, sai su ce salatul atama. Manzo Allah ya ce to kada larabawan ƙauye, mutanen ƙauye su rinjaye ku wajen canja wa sallar ku suna. Al-a'rabu taqulu al-atama wa hiya al-isha. Manzo Allah ya ce mutanen ƙauye sai su ce salatul atama. Annabi ya ce ba shine sunanta ba, sunanta be sallar isha. To da haka ma'anar cewa ba'da al-atama ay ba'da salatul isha, masu ziyara suna zuwa gare ni bayan sallar isha. Fa atahaddathu, ya halatta in zauna mai hira mu tattauna da su in sun zo mun bayan sallar isha, ya halatta mai hira? Qala, sai Abu Hurairah ya ce tahaddathi, ba laifi ku zauna ku hira da su, malam tutiri, muddin baki wutiri ba. Fa idza autarti, amma in kika yi wutiri, fala haditha ba'da al-witri, babu batun hira, babu batun tattaunawa a bayan me an yi wutiri. Mahallin shayi na hadisin cewa wajibi sai an yi me, sai an yi isti'izan, sai an yi nemi izinin shiga wajen mutane. Shine ma malai ya ce babu kaifa yasta'dinu ala al-fusi, yaya za a nemi izini wajen shiga wajen Farisawa. Kenan ko da gida ne ba na musulmai ba, ba ci aka yi ka ce wannan ai aljihun baya ne ba, ba kawai mu kutsa gidansu. A gida ne wanda wataƙila ba tarbiyya, babu nagarta, kowa da kowa shiga yake yi. To wajibi kai a matsayinka na musulmi sai ka nemi izini wajen shiga wannan gidan. An fahimta? Ko da dai baka yi musu sallama ba, baka ce assalamu alaikum ba, amma dai wajen shiga dole ka ce me, da shigo. An fahimta? Ba kai tsaye ka shiga gidajen mutane. Wannan shine mahallin shahid da al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala i a wannan babu. Wanda shi Abu Hurairah radiyallahu anhu a nan yayi ne a babi na me, a babi na zolaya, a babi na zolaya yake gaya mata cewa an darayi, sai ta ce me, an dabun, mu shigo. Ita ce ku shigo, ba dan me ita ba ta jin larabci ba. Shi ne wasu malamai suka ce da wannan babun ba laifi wanda ba sa jin larabci ba sai ka ce da su mai adkhul din ba, sai kai musu da yaren da suke ji. Kaga farisanci ne, to babu laifi sai ka gaya musu da farisanci cewa ne shigo. In sun ce mutum ya shiga, shikenan sai ya shiga. In sun ce a koma, sai mutum ya koma. Allah sa mun fahimci babu da.
Ba ya kalle ta ta wannan ɓangaren ba ne ba shi. Shi ko yayi mai babi saboda yaren da aka ara aka yi amfani da shi, shi na abin da Imam Bukhari ya kalla. Na gane tambayar. Ba wai ita ce zama Farisiya ba. Shi al-Imam Bukhari ya kalli cewa me shi wannan lafazin da aka yi amfani da shi an darayim, larabci ne ko farisanci? Farisanci ne ko? Da ta ce an darun, shi ma menene? Farisanci ne. To ita ko da ba farisiya ba ce ba, amma yaren da aka amfani da shi wajen shiga wajen ta yare ne na me? Da farisanci. To shine al-Imam Bukhari sai kalli wannan kawai ɓangaren, sai ce kaifa yasta'dhinu 'ala al-furs, yaya zaka nemi izini ga Farisawa idan zaka shiga? Ka fahimta? Ba dan ita ko mahaifiyarta ko nata ya zama tobe ba farise ba. Ya kalli iya jumlar da aka yi amfani da ita. Wallahu a'lam. Babun idza kataba adh-dhimmi fa sallama yuraddu alayhi. حدثنا يحيى بن بشر قال حدثنا الحكم بن المبارك قال حدثنا عباد يعني ابن عباد عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي قال كتب أبو موسى إلى دهقان يسلم عليه في كتابه، فقيل له: أتسلم عليه وهو كافر؟ قال: إنه كتب إلي فسلم علي فرددت عليه. المصنف رحمه الله تعالى إتي باب إذا كتب الذمي فسلم يرد عليه. Babun da zai magana akan cewa idza kataba dhimmiyu, in zimmi yayi rubutu na wasiƙa, fasallama, a cikin wasiƙar tasa sai ya ce assalamu alaikum, yuraddu alaihi, shi ma in an tashi rubutawa za a bashi amsa, za a mayan masa da wannan sallamar da yi. Muna ganewa ko? Azzimmi, ai mun sha magana akan azzimmi ko? Shine wanda iya da zai rayuwa ƙarƙashin me? Daular musulunci, zai ba da jizya ƙarƙashin me? Daular musulunci. Wanda yake ba musulmi ba, ko ka ce Ahlul kitabi, ba yahude ko ba nasare, da yake ƙarƙashin daula ta musulmai, to ne za a ce da su me? Ahli zimma. To shi wannan ahli zimma guda da ce da shi mai azzimmi. To idza kataba zimmiyu fa sallama, in ya rubuta wasiƙa ya ce ga wasiƙa abokinsa ne, ya rubuta wasiƙa zuwa ga abokinsa musulmi, fa sallama, sai a wasiƙa ya ce assalamu alaikum, yuraddu alaihi, shi ma wajen amsawa za a ce wa alaikum assalam, za a mai masa da wannan sallama. Mun fahimci magana. Malaka wannan athar daga Yahya ibn Bishr al-Balkhi. Yahya ibn Bishr al-Balkhi ana masa alkunya da Abu Zakariya, yana cikin rijal na Bukhari a cikin wannan littafin. Ya rasu 232 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya karɓo daga Al-Hakamu ibn Mubarak al-Bahili, ana masa alkunya da Abu Salih, yana cikin rijal na Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad. Haka na Abu da al-Imam Tirmidhi afwan ya fitar da ruwayarsa, ya rasu 213 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Abbad ibn Abbad, shine Abbad ibn Abbad ibn Habib ibn al-Muhallab ibn Abi Sufra. Abbad ibn Abbad ibn Habib ibn al-Muhallab ibn Abi Sufra. Wanda shi Muhallab ibn Abi Sufra sunansa yana da ban mamaki, sunansa Zalimu ibn Sariq. Zalim ibn Sariq, shi Muhallab ibn Abi Sufra. Wajen fassara sai mu ce azzalimi kuma dan barawo, shine Zalim ibn me? Ibn Sariq, shine al-Muhallab ibn Abi, amma ba shine Abbad ɗin ba. Shi Abbad ibn Abbad ibn Habib ibn al-Muhallab ibn Abi me? Abi Sufra. To shi Abi Sufra, an gane Abi Sufra ɗin da ake magana a kansa, Abi Sufra shine Zalim ibn me? Ibn Sariq. Amma shi Abbad ibn Abbad ibn Habib ana masa alkunya da Abu Muawiya al-Basri, yana cikin da sita, ya rasu shekara ta 181 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Asim al-Ahwal, mun sha magana akan sa. Asim Ibn Sulaiman kenan, wanda aka sani da Asim al-Ahwal, shi kuma daga Abi Usman an-Nahdi. Abi Usman an-Nahdi sunansa Abdurrahman ibn Malli ibn Amr. Abdurrahman ibn Malli ibn Amr, Abu Usman an-Nahdi, wanda zaka iya cewa mukhadram ne. Idan aka ce mukhadram shine man adraka al-jahiliya wal islam, wanda ya gaski jahiliya kuma gaski mai musulunci. Shi ya gaski rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai bai haɗu da annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai kaddara musu haɗuwa da annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai sun ce haka shekara ta 100 bayan hijira, wasu kuma su ce 100, wasu su ce shekara ta 95 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ko dai yana da shekara 130 ko shekara 140, ko dai shekara 130 ko shekara ta 140 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana lissafa shi a matsayin waɗanda a wasu suna lissafa shi a matsayin wanda yake mai ibada ne ma, ba wai lissafawa ba, mutum ne mai ibada, mutum ne kuma mai yaƙini, cikakken yaƙini. In yayi abu kai tsaye yake sakankancewa da amsawa Ubangiji subhanahu wataala. Da kansa yake gayawa ɗalibansa, ya ce ni na san lokacin da Allah yake ambata ta, na san lokacin da Allah yake ambata ta. Amma mutane su dinga mamaki, to ta aka san Allah ya ambace ka? Sai ce Allah ya ce fadhkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun, ku ambace ni zan ambace ku. Yace duk sanda na ambace Allah, Allah ya ambace ni ne kawai. Kaga wani sai ya ɗauka wata me wani karambanin ne. Haka da kansa yake faɗa, yake cewa in dai an yi addu'a sai ya ce ku je Allah kawai ya amsa, ku je kawai Allah ya amsa. Mutane su tawa ki ta kasan Allah ya amsa, sai ya ce ta Allah ya faɗa mai wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ce indai ka roƙi Allah kawai ka ji Allah ya amsa maka ne, kada ka dinga wani kokonto ko kada raba kafa ta addu'a an amsa ko me ko ba amsa ba. To yana da wannan me, yana da wannan yaqinin a tare da shi. Shi na bi Uthman an-Nahdi rahimahullahu ta'ala. Kala yake cewa kataba Abu Musa ila dihqanin. Abu Musa ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani dihqan. Lafazi na ad-dihqan yana da ma'anoni kusan guda uku. Daga cikin ma'anoninsa akwai shugaban manoma, ko kace sarkin me, sarkin manoma. Sarkin manoma ana tare shi ne dihqan. Haka da mutumin da yake shugaban wata alƙarya, maybe yanzu mu ce kamar mai dagaci kenan ko kamar dagaci, shi ma ana cewa da shi ne dihqan. Haka nan wanda yake attajiri, wanda yake mawadaci, shi ma a larabci sukan ce da shi ne dihqanin. Da ko dai zamanto wannan shugaba ne, an fahimta, ko kuma ya zamanto a shugaban mai sarkin manoma ne ya rubuta wasiƙa zuwa gare shi. Duk wannan ma'anonin suna zuwa da lafazi na mena na dihqan din. Tama akwai wani nusakh na wannan littafin, maimakon dihqan cewa kataba Abu Musa ila ruhubanin, ila ruhubanin. Akwai masu wannan? Akwai ko? Da kyau. To wannan wasu daga cikin nusakh na wannan littafin maimakon me dihqanin sai aka rubuta me ruhubanin. Su waye masu dihqan? To malam ma dihqan ne ko? Kai ma dihqan. Ga malam Adam shi ma dihqan ne, can ma ga su. To masu ruhban fa? To gashi dai. Idan aka ko dai zama dihqanin ne ko zama me ruhban ne, dukkan nusakh din sun zo da shi. Wasu sun ce dihqan, wasu sun ce me ruhban. To shi ma kuma dihqanin, idan ka ce dihqan, wasu ce dihqan bi kasri dali, ko kuma me bi dammi addal, a ce duhuqan, ko dai dihqan ko me duhuqanin. Duka malamai sun faɗa, amma dai sun ce kamar dihqanin asahu, yin kasra akan dihqan din shi ne fi inganci. To idan muka ce ruhban a wata nusa din take hannun wasu cikin ƴan uwa, yana nufin me mai bauta ko cikin wanda suke me a ubad abid kenan, wanda yake mai bauta cikin Yahudu, za a ci da shi mai ruhbanin.
An fahimta, wanda yake mai bauta ne, ko dai wanda yake kirista ne, ko wanda yake bayahude ne, za su da shi ne ruhban, ay abid, wanda yake mai bauta. To mai Abu Musa ya rubuta? Abu Musa ya rubuta wasiƙa yusallimu alaihi fi kitabi, yana masa sallama a cikin wasiƙar da ya rubuta masa cikin littafin nasa. Wakila lahu, sai aka ce da shi, atusallimu alaihi huwa kafir? Aka ce, ya Aba Musa Abdullahi bin Qais, yanzu ka dinga yin sallama ga wannan mutumin alhali kafiri ne? Qala, sai Abu Musa ya ce, innahu kataba ilayya fa sallama alayya faradattu alayhi. Afwan, can da zo ruhban shine wanda mai bautar nasara, afwan, mai bautar nasara shine za a ce da shi mai ruhban. Qala, sai Abu Musa ya ce, innahu kataba ilayya fa sallama alayya, ya rubuta mun sako, ni ma yayi min mai sallama a cikin wasiƙar da ya rubuto mun. Faradattu alaihi, ya ce shi yasa ni ma me sai na mayan masa da amsa da sallamarsa. Ya rubuta ya ce assalamu alaikum, ni ma nace me wa alaikumus salam, nace kai ma wa alaikumus salam. Wannan hadisi na da alaka da hadisin da za su zo a nan gaba kan cewa wanda in sallama ko da kafiri ne ya halatta a mayan masa ko bai halatta a mayan masa ba. Wannan matsala ce tana ɗaya daga cikin matsaloli da malamai suka sami saɓani a cikinsa. Wasu daga cikin malamai sun tafi kan zahirin wannan hadisin da hadisan da za su zo baya nan gaba cewa in yayi sallama a mayan masa, a mayan masa a cewa alaikumus salamu, ko ya za a faɗa? Malamai suka ce, wani su ne jumhur, kan cewa idan ya ce wa alaikumus salamu, iya abin da za a ce masa shine a ce wa alaikum, a ce me wa alaikum, ba za a ƙara masa da me wa alaikumus salamu ba. Iya kaɗai abin da za a takaita a kai shine a ce wa alaikum ɗin. Allah ya sa muna ganewa, mun fahimci wannan. Amma akwai wasu ɗaiɗaiku cikin malamai suka tafi kan cewa idan ya yi sallama babu laifi a mayan masa, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, suka ce babu laifi a ce wa alaikum salamu wa rahmatullah. Muna ganewa. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce wajibi sai an sani ta shi wannan kafirin da ya ce assalamu alaikum yana nufin sallama haƙiƙiya tabbatacciya, ba kafiri ne wanda yake mai wani ƙullaci da wata gaba ga musulunci da musulmai ba. Ana ganewa. In ya zamanto kafiri ne mai kullaci, mai gaba, mai kiyayya ga musulunci da musulmai, to iya abin da za a amsa masa shine kawai a ce wa alaikum, wa alaikum, amma ba za a ce mai wa alaikumus salamu ba. Muna fahimta. To wannan maganganu guda uku malamai sun yi. Za mu karanta hadisan gaban Allah za su fito da maganganun fili. Mun gane wannan. Babun la yabda'u ala dhimmati bisalam. Fara ce wannan babi ne kada ya fara wa ahli dhimma da sallama. دثنا أحمد بن خالد قال دثنا محمد بن إسحاق أن يزيد بن أبي حبيب عن مرثد عن أبي بصرة الغفاري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني راكب غدا إلى يهودا فلا تبدأوهم بالسلام، فإذا سلموا عليكم فقولوا وعليكم. حدثنا ابن سلام قال أخبرنا يحيى بن واضح عن ابن إسحاق مثله وزاد: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. المصنف رحمه الله تعالى يقول: باب لا يبدأ أهل الذمة بالسلام. باب da zai magana akan kada ya fara wa ahli zimma da sallama. Ika wannan hadisi daga Ahmad ibn Khalid, shine Ahmad ibn Khalid ibn Musa, ana masa alkunya da Abu Sa'id, yana cikin rijal na As-Sunan al-Arba'a. Sannan Imam Bukhari ya fitar masa a wannan littafin. Ya rasu shekara ta 214 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Muhammad bin Ishaq, shine Muhammad bin Ishaq ibn Yasaf al-Muttalibi, wanda mun sha magana akan sa, sahibu sira kenan ko sahibul magazi. Shi kuma daga Yazid ibn Abi Habib, shine Yazid ibn Suwaid. Shi Abi Habib din shine me Suwaid al-Azdi. Da haka kenan sai mu ce Yazid ibn Suwaidin al-Azdi.
Ana masa alkunya da Abu Raja, yana cikin rijal na Sitta, ya rasu shekara ta 128 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Marsad, shine Marsad ibn Abdullah al-Yazni Abul Khair. Marsad ibn Abdullah al-Yazni Abul Khair yana cikin rijal Sitta, ya rasu shekara ta 90 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Abi Basrata al-Ghifari ko Abi Basrata al-Ghifari, shine Humailu ibn Nadra. Humail ibn Nadra sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: inni rakibun gadan ila Yahud, yace gobe zan hau zuwa Yahudawa ko zan tafi zuwa ga Yahudawa. Fala tabda'uhum bisalam, in mun je ka ku fara musu sallama. Fa idza sallamu alaikum, in suka yi muku sallama, fa qulu wa alaikum, ku ce da su wa alaikum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai mai irshadi, ya nusar da sahabbai ta za mu je wajen Yahudawa, Yahudawa ka ku fara musu sallama, amma fa idza sallamu alaikum fa qulu wa alaikum, in suka yi muku sallama ku ce me? Wa alaikum. Me yasa Annabi ya faɗa haka? Saboda su Yahudawa mafi yawanci idan suka yi sallama ba wai cewa suka yi assalamu alaikum ba, cewa suka yi assamu alaikum, mutuwa ta tabbata gare ku, mutuwa ta tabbata a kanku, haka suke yin sallama. Da sai manzo Allah ya ce to za mu je wajen Yahudawa, kar ku yi musu sallama, su watakila su zo suna assalamu alaikum, to idan kun tashi ku ce wa alaikum, domin assalamu Yahudawa a ɗabi'arsu na cakuɗa magana, a ɗabi'arsu na juya kalmomi da lafuza, ba assalamu suke cewa ba, cewa suke me? Assamu alaikum. To kai mai ji sai kai tsammanin cewa suka yi me? Assalamu. To da haka idan suka ce assalamu alaikum, ko da kunnun ku haka ya jiye muku, kan ku ce wa alaikum assalamu, ku ce da su me? Wa alaikum. Da haka su idan suka ce mutuwa tabbata gare ku, kuma kun ce me? Kuma mutuwa, kuma haka mutuwa tabbata gare ku. Amma idan sun ce assalamu alaikum, kuka ce wa alaikum assalamu, kaga ku ne kuka yi musu addu'a me mai kyau, ya ce amince tabbata gare ku. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ana su. Shine al-Imam al-Bukhari sake rawaito wannan hadisin daga Ibn Sallam, Muhammad bin Sallam al-Bikandi ko al-Bakandi, yace akhbarana Yahya bin Wadi, shine Yahya ibn Wadi al-Ansari Abu Tamila, yana cikin rijal sita, daga Ibn Ishaq, shine da Muhammad bin Ishaq ibn Ishaq da ya gabata a wancan isnadin. Wa zada, ya ƙara a gwaya sa cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu, naji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni rakibun gadan ila Yahuda. Mun fahimci bambancin. Da haka wannan ruwaya akwai ƙarin me? Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan ruwayar ba ta hanyar Ahmad bin Khalid al-Imam al-Bukhari ya karɓo ta ba, ya karɓo ta ta hanyar Muhammad bin Sallam al-Bikandi ko al-Bakandi, ɗaya daga cikin malamansa wanda muka sha magana a kansu. So da haka wannan hadisi ne na Humayl ibn Basra, Humayl ibn Basra, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-Ghifari, Allah kara masa yadda. Wannan hadisi yana hana mu mu fare wa mai Yahudawa sallama. Haka hadisin yana hana mu mu fare wa kafirai sallama. Da haka ba za a yi wa kafirai sallama ba. Idan kuma sun ce assalamu alaikum, iyakar ta mu ce da su wa alaikum. Qala hadathana Musa qala hadathana Wahayb qala hadathana Suhayl an abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala ahli kitab la tabda'uhum bis-salami wattaquhum ila adyaq at-tariq. Ahli as-salam la tabda ahli kitab la tabda'uhum bis-salam wattaquhum ila adyaq at-tariq. Al-musannif rahimahullahu ta'ala kamo daga Musa ibn Isma'il, shi kuma daga Wahayb, shine Wahayb ibn Khalid, duka waɗanda mun sha magana akan su, daga Suhail ibn Abi Salih, shi ma mun sha magana akan sa, daga mahaifinsa Abi Salih, shi kuma daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ahli kitabi la tabda'uhum bisalam, ahli kitabi ko ku fare musu sallama, wattaquhum ila adyaqi tariqi, in kun haɗu kun tarar da su suna tafiya ta ƙasaita a tsakiyar kan hanya, to ku tura su zuwa mafi ƙuntatacciyar hanya, ku hankaɗa su zuwa ga mafi ƙuntacewa hanya. Ba na ahli kitabi ba za a basu ne su sake ba, ba za a basu su sarara ba. Wannan kuma ba yana nufin a wulaƙanta su ba. A yayin da Suke fankama da takama, to kada a ba su wannan dama. Wanda wannan hadisi yana gwada irin yadda musulunci da yake da ƙarfi, irin yadda musulunci yake a da, yake da al-islamu a ya'alu wala yu'la alayhi. Musulunci lokacin yana ɗaukaka, yana ganiyarsa ta ƙarfi, lokacin shi yake jagorantar duniya. Cewa wanda yake ahlul kitab, wanda suke ahlul zimma, har sai da ya zamanto sai sun yi shiga da ake gane su a da, saboda kan ma musulmi ya buɗu da su, kada su yaudari musulmi. Haka duk da a daular musulunci, haka wanda suke ahli zimma zai zamanto akwai shigarsu wadda ta fuskar kaya idan sun sa akwai abin da suke yin kamar zanzaro da shi, ta yadda ana ganin waɗannan za a ce waɗannan ba musulmai ba ne musu. Haka ake bambanta su a tsakankanin musulmai. Lokacin musulunci yana da ƙarfi, amma yanzu musulunci yana hali na me? Yana hali na rauni, wanda kusan za ka samu musulmin shine yake cikin halin ƙasƙanci. Ba komai ba ya janyo mana ba face mai sakin addini da muka yi. In muka riko da addinin mu irin yadda magabata suka yi, Allah zai dawo mana da wannan buwaya din, Allah zai dawo mana da wannan kwarjinin. Ka kalli irin Filistin, irin yadda ake zalunta musulmai, ake cutar da su, da gidanka wanda ka gaje shi kabiran an kabiran, iyaye da kakanni, amma wani ba Yahude da yake zaune a wata ƙasa a yankin Turai, ko yake Sweden, ko yake America, ko yake Ingila, kawai wata ƙungiya ta zo ta haska a gidaje ta ce ga wani gida, wane ne yake son wannan gidan? A siyan masa da location da komai, ya taso daga wancan ƙasashe na Turai. Kai da kake wannan gida, zo a ce wannan gida an baka notice ka tashi. In ga dama ba batun notice ake ba, kana ciki da 'ya'yanka da komai, rana tsaka za a ce ka fita ka bar wannan gidan, kuma dole ka fita. Haka sai dai iya abin da za ka iya ɗauka na 'yan kayan sawa ka ɗiba, na 'yan kuɗaɗenka ka karɓa ka ɗiba ka fita da su, amma duk kayayyakin gidan da duk wani abu Yahudawa su ce su ya zama nasu. Wannan yanzu haka musulmai suna cikin wannan rayuwa a ƙasa ta Filistin, wanda irin wannan hatta waɗanda suka fito saboda dalilin yaƙin da ake a Gaza, wasu sun fita a ƙasar Egypt, wasu sun shiga ƙasashen Jordan, ko dai saboda rashin lafiya sun je asibiti, suna ƙoƙari su dawo cikin Gaza ɗin, su dawo gidajensu. Ƙarshe idan sun zo wucewa da gwalagwalansu, irin mata da sarƙoƙi da awarwaro da ɗan kunne, kawai sai a tattara sai a ƙwace, a ce wannan ba za a ba su ba. Wannan bai wuce sati 2 ba duk wannan abubuwan sun faru. To haka musulunci shine ke cikin hali na me? Hali na musulmai suna suke cikin halin kaskanci a wannan lokacin, kuma ba abin da ya faru face hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wala in dai wannan abubuwa guda biyu za su faru, to kullum rayuwar mu kaskanci za ta koma. In dai za mu ƙi mutuwa, ya zama to duniya muka sa gaba, ita muke so, to duk wani wulakanci sai ya same mu. Kawai yanzu gashi nan, ba ma sai ka tafi da nisa ba, da abin da yake faruwa yanzu a ƙasar tamu, me ya janyo mana? Wani abubuwan biyu ne: san duniya da ƙin mutuwa. San duniya da ƙin mutuwa. Wanda zai haɗa baki da 'yan bandit, me ya janyo masa? Shine ya samu mai, ya samu kuɗi, zai siyan musu da abinci. In ana siyar da buhun wake 100,000 a gari, zai je ya siyan musu da shi 500,000. In ana sayar da kwalin sigari 1,000, zai siyan musu da shi 10,000. In ana sayar da fetur jarka ɗaya a sayar da ita 7,000, zai je ya siyan musu da ita kila 20,000. Da haka shi kawai da yake buƙata shine ya samu wannan kuɗin. Waɗanda ake kora su daga garuruwansu su gudu a ci mutuncinsu, me yasa suke gudu? Su ma gudun mutuwa ne. Dama daga lokacin da za mu ɗabbaka faɗin Allah, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Shikenan, in yanzu wani ya zo da zumma zai kashe ka, ya san za ka tsaya ka kashe shi a matsayinsa na ɗan ta'adda, kai annabi ya baka garanti kai tsaye cewa in ka mutu wallahi ka yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda aka shirin kare dukiyarsa da mutuncinsa ya yi shahada. Amma dan iska, dan ta'addan da za a kashe a wajen kidnapping, a wajen ƙwace, a wajen fyaɗe, a wajen abubuwa miyagu, yana mutuwa ya san masa mummuna ce.
In zafi ne yana ji, kai ma za ka ji me zafi, amma kai wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Abin da kake fatan samu na gafara Allah da rahamarsa, shi ba zai same ta ba. So dole sai mun ɗauki waɗannan abubuwa. Wasu abubuwan da za mu karanta a littattafai sai ga kamar me, kamar mafarki. Yanzu an ce an haɗa hanya me a ture su. Yanzu ka ce ka tafi Sabon Gari inda aka yayyanka lokacin gwamnatocin da suka gabata. In ka shiga wannan unguwar, ka isa ka ture wanda yake ba musulmi ba? Sai ya ma yake kama, sai ya ci mutuncin ka, ba abin da za a yi, ba abin da za a yi masa. Kuma a garin ku na Kano,